أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masoya Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci mai albarka, da wannan rana mai albarka, rana ta Asabar, wanda a daidai wannan lokaci mai albarka, kamar yadda na yi sanarwa jiya cewa yau insha Allah ta'ala ƙarfe 9 na safe za mu yi tsokaci ga raddi zuwa ga masu aikata fasadi da ɓanna da sunan maulidi. Da sunan maulidi za mu ga waɗansu al'amurra, waɗansu na bidiyoyi sababbi da aka ɓullo da su da sunan maulidi. Za ka ga mata da maza an fito saman titi ana rawa, ana aikata baɗala da fasadi, suna sheƙe ayarsu da raye-raye da kiɗe-kiɗe da sunan maulidi. Wannan bayin Allah, wannan ɓannar dole sai mun fito mun yaƙe ta. Wannan ɓannar a bakinmu ya kamata a ji, wato ba a bakin waɗansu waɗanda ma suna ganin maulidin gabaki ɗaya bai inganta a yi shi ba, bid'a ne yinsa. Ashe mu da muke faɗa, mu da muke yin maulidi, mu da muka yarda da maulidi, mu ya kamata a ji mun fito da bakinmu muna yaƙar irin waɗannan abubuwa har inda gaske muke yi. Wannan abun ba daidai ba ne, wannan abun fasadi ne. Wanda ina ba da haƙuri, jiya na ce ƙarfe 9, gashi yanzu kusan 12 ma don 11 da wani abu. A yanzu na samu dama karatu saboda waɗansu darurat, waɗansu uzuruka da suka bijiro. Amma insha Allah ta'ala zan yi raddi kuma zan yi tsokaci zuwa ga masu aikata fasadi da ɓanna da raye-raye da kiɗe-kiɗe, mata da maza a kan tituna da sunan yin maulidi. Wannan babu shakka wannan ba maulidi ba ne. Mu masu maulidi mun barranta daga aikata wannan ɓannar. Wallahi duk wani abu, ko menene, ko menene duniyar nan, duk abun da za a haɗu maza da mata ana cakuɗa, ana raye-raye da kiɗe-kiɗe, wannan abun ba addini ba ne. Kuma iyazan billah, iyazan billah, iyazan billah, wani ya ce wannan abun ya inganta, wannan abun mai kyau ne. Za mu ji akwai masu riyantawa, akwai masu faɗin cewa in dai maulidi ake yi, duk abun da aka yi babu komai. Iyazan billah, wannan babu shakka wannan jahilci ne, babu wani jazba, babu wani jazba, wannan jahilci ne. Duk wanda ya fito ce muku wai babu komai tunda maulidi ake yi, ana maulidin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda haka babu komai a cakuɗa maza da mata, ai kiɗe kiɗe, ai raye raye, wannan babu wata jazaba ta kwashe shi, kawai jahili ne, jahili ne ko kuma mai bin sauransa. Kuma mu ba ma tare da wannan, ko lamin qaribi wa lamin ba'idi, ba ma tare da duk kowane ne, kowane shehi ne, kowane malami ne, duk wanda zai ba da fatawa ko zai faɗa ko zai faɗin cewa babu komai a haɗe maza da mata, ai kiɗe-kiɗe, ai raye-raye, a shaƙe aya, a sheƙe aya ake cewa ko da sunan maulidi, wannan abun iyazan billah wani ya faɗi wace wannan ya halatta. Saboda haka mu masu maulidi mu mun barranta daga aikata waɗannan fasadi da ɓanna, mun barranta, ba ma tare da wannan abubuwan. Kuma wannan wallahi ba daidai ba ne, wannan haramun ne, wallahi wannan haramun ne, haramun ne. Saboda haka ya ku jama'a, musamman mu sufaye masu yin maulidi, mu da muka yarda da maulidi, mu da muka san mahimmancin maulidi, wallahi mu fito mu yaƙi wannan iskancin da ake yaɗa da sunan maulidi. Kuma mu diba mu gani, abun koyo shi ƙara gaba yake yi fa, abun ƙara ƙaruwa yake yi. Yanzu ka duba ga maulidin nan na bana, ka duba ka gani, ka duba ka ga yanzu su masu yaɗa wannan iskancin, su wahabiyan sun san wallahi wannan ba shine maulidi ba, wallahi sun sani. Duk wanda zai ɗauko waɗannan matan masu rawa akan titi, maza da mata, ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, ana kiran halara ta yi girgiza, wallahi ya san wannan ba shine maulidi ba. Kawai dama shi ƙiyayya ce, ya san wannan ba shine maulidi ba, ya sani, ya sani. Mu mun san menene maulidi kuma shi ma ya sani. Saboda haka jama'a, wallahi mu fito mu yaƙi wannan iskancin, mu fito mu yaƙi wannan fasadin. In har In har kuna so manzon Allah ya alfahari da mu, mu fito mu yaƙi wannan iskancin, wannan fasadin da ake yi. Abun koyo shi ƙara ci gaba yake yi. Mu diba mu ga matasan nan. Kun san duk abin da ga matasa sun riƙe shi, kun ga matasa sun yawaita abin gan shi, to a ji tsoron wannan abu, a ji tsoron wannan abu. Saboda haka manzo Allah ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhafu iman." Saboda haka wannan iskancin da yake ta yawo, mu fito mu yaƙi wannan iskanci in har muna so manzo Allah ya alfahari da mu. Yanzu mu diba mu gani, zan saka muku waɗansu videos guda uku haka. Za ku ga maza da mata ne ake ta rawa akan hanya, wai an fito zagayen maulidi, wai an fito zagayen maulidi. Ta yaya za a yi manzo Allah ya alfahari da kai, kai da kake yin maulidi saboda son manzon Allah, kuma kana yin abun da ya hane ka, kana yin abun da ya hane ka? Manzo Allah ya umarni da wannan? Ai wannan ba daidai ba ne. Wannan tsamsul basira ce, gushewar basira ne, shahewar basira ce. A ka fito saboda ka nuna murnanka da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka fito kana yin abu da manzon Allah ya yi hani gare sa, abun da manzon Allah ce kar a yi, ka zo ka yi. To wace irin ƙwaƙwalwa ce gare ka? Wace irin ƙwaƙwalwa ce gare ka? Jama'a, zan saka muku videos ɗin guda uku ku ga yanda da yake ba ma sai nasa ba, ba sai nasa ba, saboda na san an gani, ba ni kaɗai na gani ba. Social media, idan ka shiga TikTok, ga sunan birdik in iskan yara sun saka hoton Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, suna kiɗe-kiɗe da raye-raye, an fito zagayen maulidi. Iyazan billah, iyazan billah, iyazan billah. Saboda haka wannan abun sananne ne, kuma an fito an yi shiru tun ana yaƙa malamanmu, jagororinmu, Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari musamman shi, suna yaƙan abun, suna faɗan abun, har yanzu an kai musu wanda suke laluruka, abubuwa su yi musu yawa, abubuwa su yi musu yawa saboda takalihat na jama'a da wanne za su yi. Kuma idan ma sun fito su yi magana, kaga wani ɗan iskan yaro ya fito wai zai musu raddi, zai musu martani, zai musu martani. Saboda haka wannan ba daidai ba ne jama'a, wannan ba daidai ba ne, wannan jahilci ne da kuskure da fasadi. Kuma manzo Allah baya alfahari da wannan. Wallahi baka tare da manzo Allah kai mai aikata wannan. Zan saka muku bidiyo ɗin ku gani saboda ya zama hujja ga masu waɗanda ba su gani ba, insha Allah ta'ala. Kamar yadda kuke gani, ga su, ga wannan, ga wannan, bara na ɗauko muku wani. Akwai wani za ka ga tsoho wanda ko mahaifinka ne ba za ka so. Yanzu ka diba wannan tsohon. Yanzu ka diba wannan tsohon, don Allah.
Kai masu gudu sun gudu, yau maganar Barhama ake. Hadara ta yi girgiza. Kai masu gudu sun gudu, yau maganar Barhama ake. Hadara ta yi girgiza. Kai masu gudu sun gudu, yau maganar Barhama ake. Ga sarkin da ya yi jiya gobe da zo akan gaba. Mu shi za mu taɓa. Hadara ta yi.
To jama'a, to jama'a kenan. Yanzu don Allah, don Allah, don Allah, yanzu wannan dattijon da ya fito yana rawa ana sa masa kiɗi, halara ta yi girgiza. Don Allah, in babanka ne zaka ji daɗi? Don Allah, don Allah, in mahaifinka ne, dattijo mahaifinka ne wannan ya fito kan titi, ya fito saman titi, aka sa masa kiɗa yana rawa, gashi da furfuransa, don Allah idan babanka ne zaka ji daɗi? Don Allah, ka da son rai. Idan babanka ne, mahaifinka na cikinka, ko ɗan uwanka makusancinka, dattijo ya fito saman titi yana rawa ana sa masa kiɗa, halara ta yi girgiza, zaka ji daɗi wannan? Don Allah, don Allah, zaka yi daɗi? To wannan me amfani wannan? Don Allah, me amfani wannan?
Mu diba mu ga, na saka muku videos ɗin. Ku diba ku ga, mata ne suka fito saman titi suna rawa, suna rawa. Mata, mata, mata baligai kuma, ba ma ƙananan yara ba, ba yara ba, baligan mata sun fito da mata da maza, ana cakuɗa, ana rawa, suna rawa, suna kiran halara ta yi girgiza. Yanzu wannan shine maulidi? A ina? A ina? Wannan shine maulidi don Allah? Ai wannan iskanci ne, ba maulidi ba ne wannan, iskanci ne wannan, ba maulidi ba ne wannan. Kuma su masu yaɗa wannan suna turo muna. Kun ga wannan da kuke gani? Wallahi wallahi tun farkon watan Rabiul Awwal kafin karewarsa an turo min ire-iren waɗannan videos, ana ƙalubalanta ta wai ga maulidi. Wallahi mutane sun fi mutum 20. Ban samu dama na fito na magana ba saboda na san abin da ke gabana. Mawalidi su suke gabanmu, mawalidi su suke gabanmu. Za mu je wurin maulidi, maulidin da annabi yake alfahari da shi, Allah yake buƙatarsa, Allah yake son sa. Menene maulidi? Shine a taru a gaya ma jama'a wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a karanta sirar manzon Allah, mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wane ne manzon Allah, abin da ya sawwaka. Shine maulidi. Kuma wannan shi muka sani, wannan shine maulidi, kuma shi muke yi tun daga watan Rabiul Awwal, tun farko watan Rabiul Awwal. Ban san adadin maulidin da naje ba, ban san adadi ba maulidin. Kuma duk maulidin da naje, wannan ne za mu faɗa musu: siran manzon Allah, tarihin manzon Allah, mu'izar manzon Allah, matsayin manzon Allah, wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halayen manzon Allah, akhlaqu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu maza, babu mata, babu kiɗi, babu rawa. Wannan shine maulidin da muka sani, kuma shi muke zuwa tun daga nan Sokoto. Na hau mota har zuwa Kano a watan Rabiul Awwal gurin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk shekara ina zuwa, duk shekara ina zuwa wannan maulidin, tun daga nan Sokoto gida har Kano. Bayan haka na tashi tun daga nan Sokoto har zuwa Kamba, Dole Kaina, Lolo, Ilo, Gidan Zana, Waga-Waga, duk ƙauyuka ne, garuruwa ne gurin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Magana da nake ina ba fita ce da dawa ba. Magana da nake yanzu haka, ranar Laraba na dawo, ranar Laraba, a Talata kai, ranar Talata na dawo, magana da nake yanzu haka. Kuma duk inda muke zuwa maulidin nan, wannan shine muka sani, shine maulidi, kuma shi muke gaya musu. Amma jama'a, ta za a yi ku fito kuna rawa da kiɗe-kiɗe, kuna kiran halara ta yi girgiza, wai maulidi ake yi? Iyazan billah. Saboda haka muna kira da babban murya, muna kira da babban murya, muna gaya ma jama'a cewa mun barranta daga waɗanda ke aikata wannan fasadi. Ba ma tare da su, wallahi ba ma tare da su. Mun wallahi wannan ba shine maulidi ba, wallahi wannan ba maulidi ba ne. In dai wannan ne maulidi, da wallahi, wallahi, wallahi da kun gina rantse muku rantsuwar musulmi, da mu ne farko farko waɗanda za su yaƙi wannan abu, in dai wannan shine maulidi. Saboda sun san su masu yaɗa wannan, sun san wannan ba shine maulidi ba, sun sani kawai wannan ƙiyayya ce. Ba za ka ga inda suka ɗauko inda ake gaya mutane matsayin manzon Allah ba, da siran manzon Allah, da mujizin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga sunan mawalid daban-daban, maulidai daban-daban. Ba za su ɗauko wannan alkhairi ba, sai su ɗauko wannan shirin suna yaɗawa. Saboda haka wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan ba maulidi ba ne, wannan iskanci ne, iskanci ne. Kuma muna roƙo masu yin wannan Allah ya shirar da su. Mu dai ba za mu yi ba, kuma ba za mu ce a yi ba, kuma muna faɗi cewa wannan haramun ne. Duk da mu wannan da dama, wallahi mu nan da muke Sokoto, alhamdulillah, alhamdulillah, duk irin wannan iskancin mu bai zo nan gurin ba. Ba a yi zagayen ma gabaki ɗaya, hana yin zagaye, an hana a yi zagaye a nan Sokoto. Kuma wallahi in dai wannan shine alkhairi, muna fatan Allah, muna roƙon Allah ta'ala shi dawamar da wannan. In dai wannan ne maulidin, muna wa gwamnan jihar Sokoto addu'a da muƙarrabansa, Allah ya saka musu alkhairi suka hana faruwan wannan. In dai wannan ne, a fito kan titi ana rawa maza da mata, ana rawa ana cakuɗa maza da mata da sunan maulidi, zagayen maulidi, in dai wannan ne da za yi a Sokoto, muna roƙon Allah ta'ala shi saka ma gwamnati alkhairi, dan shi hana ai zagaye, ya ce ba za a yi zagaye ba. Mu duk irin wannan iskancin duk bai zo nan ba. Irin wannan iskancin a fito maza da mata, mu wallahi nan dan shi alhamdulillah muna godiya ga Allah, Muna godiya ga Allah. A nan Sokoto ka isa ka fito kai muna wani iskancin? A'a, mun ba ma yi. Mafi yawancin wannan abubuwan sun fi yawa a sauran garuruwa, musamman Kano, musamman Kano. Kano cibiyar ta addinin musulunci, cibiyar ta addinin musulunci, amma za ka ga wasu daga cikin bijirarru sun bijire ma lamarin. Kaje su Gombe, su Adamawa, can sauran garuruwan nan, su Bauchi, Jigawa, abubuwan sun fi yawa a can. Amma nan Sokoto ina? Abin da muka sani shine kawai yawon maulidi. Yawon da za mu je gurin maulidi kuma dare ɗaya, dare ɗaya sai mu je maulidi fiye da maulidi uku. Maulidi jiya kaɗai maulidi uku na je jiya, jiya maulidi uku na je. Kuma duk maulidin mu za mu taru ne mu gaya ma bayin Allah, mu gaya ma jama'a siran ma'aikin manzan Allah, tarihin manzan Allah, mu'jizan manzan Allah, da wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa da iyalan gidansa. Wannan shine, babu wani kiɗa. Yanzu haka maulidin na gidanmu, maulidin gidanmu da muke yi, maulidin da muke yi, ko kiɗa ba a sawa, ko kiɗa ba a yi. Yana daga cikin sharaɗinmu, yana daga cikin tsarinmu da muka tsara. Babu kiɗe-kiɗe, babu mata kuma. Ko fitowa mata ba za su yi ba, balantana ma a tsaya. Wani da ya zo gurin maulidi, wani ba maulidin ne ya kawo shi ba. Wani da ya zo inda yake dubi kawai ina mata suke, ina mata suke, dama shi mata ke kawo sa, dan iska kenan, ba maulidi ke kawo su ba. Wani kuma abinci yake kawo sa, wani kuma sata yake kawo sa. Saboda haka muka yi wannan tsarin mu, ko mata ba ma bari su tsaya waje, ba ma bari, ba ma bari. Dan kina so ki shigo cikin gida, za ki zauna ki saurara, za mu samu sifika, amma ba a tsayi waje. Saboda haka ko wannan kiɗin da ake sa wurin maulidin, ya kamata wannan ma a rage shi. Ko wannan kiɗin, duk da shi wannan kiɗin yana da dama 100%, yana da dama 100% a sa kiɗi wurin maulidi domin begen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana dama, amma abu mafi haɗari, abu mafi muni shine cakuɗar maza da mata. Maza da mata su a cakuɗa ana rawa da sunan maulidi, wannan shine inda hatsarin yake. Wallahi shugabanni, ku ji tsoron Allah. Malamai, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku fito ku gaya ma ɗalibanku, ku karanta da ɗalibanku, ku gaya musu menene haƙiƙanin maulidi. Wallahi ku ji tsoron Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkanin ku, manzon Allah ya ce, makiyaya kuke, kuma kowannen ku za a tambaye sa daga kiwon da aka basa. Saboda haka wajibi ne a fito a yaƙi wannan iskancin, a fito a yaƙi wannan shirkar. Wasu ma za ka ga su ɗan haƙiƙan ganan ko su kawai sun zama muna damuwa, sun zama muna barazana. Ɗan haƙiƙa su Alhaji Anisi, su ɗan anti, sun zama barazana gare mu. Ko yaushe muna cikin fargaba, kuma mun kasa fitowa mu barranta, mun kasa fitowa mu yaƙe su, an yi shiru. Wannan wani iskanci ne, wannan wani iskanci ne. Saboda haka jama'a, muna faɗi, muna nanatawa cewa wannan masu aikata wannan iskancin da fasadi ba ma tare da su, ba ma tare da wanda yake tare da su. Mun yarda har ga Allah wannan iskanci ne, har ga Allah mun yarda wannan iskanci ne, kuma wannan ba maulidi ba ne, wannan ba maulidi ba ne, ba maulidi ba ne. Muna faɗa muku ba maulidi ba ne. Idan har kuna son mu gana da ku, ku ɗauko inda ake karanta siran manzon Allah da mu'jizar manzon Allah, ku fito ku ƙalubalance mu, ku ƙalubalance mu a wannan gurin. Nan ne za mu karantar da ku, mu shayar da ku, mu ba ku hujjoji, mu ba ku karatu kyauta. Ba wai ku ɗauko muna wannan iskan yara ba, maza da mata ɗin nan suna rawa kan titi, suna kiran halara ta yi girgiza. Wace halara? Wace halara ta yi girgiza? Ku ce wai gashi wannan shine maulidi, kuma ƙarya kuke, kun san wannan ba maulidi ba ne. Duk wanda zai kama wannan ya san wannan ba shine maulidi ba, ƙarya yake kawai dai, kiyayya ce da yake wa maulidi, kiyayya ce. Amma shi da kanshi ya san a fito kan titi ana rawa maza da mata ana sa kiɗi, ya san wannan ba shine maulidi ba. Duk wanda zai kawo maka wannan, wallahi ya san ba shine maulidi ba. Kawai dai kiyayya yake wa maulidi yake sa yake duk wannan. Idan gaskiya kake yi, za ka ɗauki inda ake karantar da sirar manzon Allah da mu'jizar manzon Allah da tarihin manzon Allah, ka turo muna, ka kalubalance mu. Nan ne za mu baka hujja, nan ne za mu karantar da kai. Amma ba wai ka ɗauko muna ɗan iskan yara ba, maɓannata masu aikata fasadi, ka ce muna wannan shine maulidi, kuma kai ka san ƙarya kake yi, kai ka san ƙarya kake yi.
Saboda haka jama'a, mu fito mu yaƙi wannan iskancin tun abun bai ƙara haɓaka ba. Mu duba mu ga abun ƙara ci gaba kawai yake yi, ƙara ci gaba kawai yake yi, abu gaba kawai yake yi, fasadi ƙara yaɗuwa kawai yake yi. Kuma an yi shiru an saka ido, an yi shiru an saka ido. Saboda haka abin da fi zama aula shine gare mu, musamman mu masu yin maulidi, musamman mu waɗanda suka yarda da maulidi, mu da muka san muhimmancin maulidi, mu ya kamata a ji muna yaƙan wannan da bakin mu, ba wai daga bakin waɗansu a ada'u ba, ba daga bakin waɗansu maƙiya ba. Mu ya kamata a ji muna yaƙar su a cikin gidanmu. Mu ya kamata a ji mu muna yaƙan su, muna barranta, ba ma tare da su. Kuma ba shine maulidi ba, ba wai wani maƙiyi ya ɗauko ya ce zai raddi gare su ba, ko kuma zai haɗe mu ga baki ɗaya. Mu ba mu umarni da wannan ba, malaman ba su umarce mu da wannan ba. Muna gode wa Allah, alhamdulillah, da Allah ya azurta mu da mahaifan ne nagari, iyaye nagari, da malamai nagari, malamai nagari. Saboda haka wannan iskanci da ake yi ya kamata a kai ƙarshensa, a fito a yaƙe su, a barranta daga gare su. Idan masu shiruwa ne, Allah ya shirar da su. Idan kuma ba masu shiruwa ba ne, Allah shi muna maganin su. Wannan shine kawai za mu ce, wannan shine kawai abin da za mu faɗa. Idan masu shiruwa ne, Allah ya shirar da su. Idan ba su da rabon shirya, Allah shi muna maganin su. Kuma wannan wani irin iskanci ne? Kana riyanta cewa kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka aikata abin da ya hane ka. Me yasa wai wasu sufahul ahlam ne? Wannan wani irin wawan tunani ne, wani irin wauta ne wannan? Kana riyanta cewa kana son Annabi, abun nan kana yin shi ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda son kada Annabi kake yi wannan abun. Kuma abun da kake yi kuma Annabi ya yi hani gare sa, ya yi hani. Annabi ya hana cakuɗa maza da mata. Ka sani kuma ba ka sani ba, kuma kana aikatawa, wanda ba muharrar maka bace. Ka fito ka riƙi matar mutane, matar mutane baliga, kana rawa da ita saman titi da sunan kuma maulidin manzon Allah. A'a, kawai da sunan gidan gala dai kake, kawai ka je gidan gala ka yi rawanka, ba ruwanmu. Wannan abin da suke yi, inda a gidan gala suke yi, ko a gidan rawa, ko a gidan iskancin nasu club, ba ruwanmu wallahi, wallahi ba ruwanmu da su. Amma inda matsalan take shine ku fito da sunan maulidi kuma mu sa muku ido, wannan ba ku isa ba wallahi, wallahi ba ku isa ba, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Kuma insha Allah ta'ala za mu mai da hankali akan ire-iren waɗannan abubuwan, za mu mai da hankali gurin yaƙar wannan abubuwan. Ai wannan shine babban barazana gare mu, ba wai wahabiya ba. Kafin mu fito mu yaƙi wahabiya, mu fito mu yaƙi, mu gyara kanmu. A atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqiluna. Kana umurtan mutane da su yi da'a, su dawo su bi Allah, sannan ka mance kanka. Kana menene? Kana yaƙar wahabiya domin su dawo kan fahimtar ka, kuma kana ka mance gidanka, ga cikin gidanka abin da ake yi. Wannan zai hauka ne. Ai ka fara wa'azata kanka, ka fara gyara kanka, ka fara gyara kanka, ka gyara gidanka kafin ka je ka gyara wani. Saboda haka abin da fi zama aula gare mu shine mu sufaye masu yin maulidi, masu fahimtar waɗanda suka fahimci menene maulidi, mu fito mu yaƙe ire-iren wannan ɓannar da suke so su shigo cikinmu. Mu fito mu yaƙe su, mu barranta daggare su. Kuma ko yanzu mun barranta, muna faɗa, muna nanatawa. Allah ta'ala shi nuna maganin su. Allah ta'ala shi kare mu daga sauran mu. Muna roƙon Allah ta'ala shi shiryar da su idan masu shirya ne, idan kuma ba masu shirya ba ne, Allah shi muna maganin su. A nan zan tsaya insha Allah ta'ala. Gashi mun kusa minti 24, zan dakata a nan. Abun da na faɗa daidai, Allah shi ba mu ladansa. Abun da kuma na yi kuskure a cikinsa ko tuntuɓe harshe, Allah ya shafe shi a cikin zukatanmu ga baki ɗayan mu, alfarma ake sallallahu alaihi wasallam. Khairul kalam ma qalla dalla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أتأمرون الناس بالبر وتنسون.